Babun fil mazi wa gairihi. Wannan babi ne da yake magana akan hukuncin mazi. Shi mazi wani abu ne da yayi kama da mani kuma ba mani ba ne. Tashin sha'awa yake fitar da shi, ƙaramar sha'awa wacce bata kai mani fita ba. Yana fita yayin tunani ko kuma wasan ceceniya tsakanin namiji da mace, ko tintintinin lamarin namiji da mace, zai iya fita, kuma baya fita ka sai da tashin zakari. Ga namiji shi yana nan fariƙal mai yauƙi kamar ka jiƙa karkashi, haka yake fita. Fitarsa ba ta da ingiza, ba ta da girgiza a jiki, kawai yana fita ne ta jikin zakari. An fahimce ni? Wannan ake magana a kai. Shi in ya fita, me hukuncinsa, ya kuma ake masa? An sami hadisi daga Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, dan Abu Dalibi, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babba ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina, ɗaya daga cikin gomomin nan da Allah ya annabi ya musu bushara da aljanna, ɗaya daga asharatu mubashshiruna bil jannati, ɗaya daga mazaje a filin yaƙin Badar, ɗaya daga garkuwa a filin yaƙin Uhud, namiji na gaske a filin Handaku, mai tuta a kuma fatahu Haibara. In ka koma labarin Hisnul Na'imi, siriki ne na Rasulullahi, shi ne baban tagwaye Hassan da Husaini. Shi ya auri 'yar auta ta manzan Allah Sayyida Fatimatu Zahra'u, da dai tana da ƙani ƙarami Ibrahim al-Mu'azzam, wanda ya koma ga Allah yana ƙarami. Amma a wajen matar manzan Allah na Khadija, ita ce 'yar auta da kanta. Na Khadija bata koma haihuwa ba, wannan mai gidanta ne. Radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya ƙara yadda gare su, da shi da ita 'yar manzan Allah da shi yake ta kuntu rajulan mazza'an, ni mutum ne mai yawan fitar da mazi. Idan yayi mazin, wankan janaba yake masa. In yayi mazin da wanka yake, sai hakan ta yawaita gare shi, sai zama abin ya kuntatu. To yana ji iji mai manzan Allah zai faɗa. Yake cewa amma fastahayaitu an as'ala Rasulullah, sai kunya ta kama ni a ce ina auren 'yar annabi kuma in tambaye annabi wannan. Sai ya rasa yadda zai yi, sai yanzu kunyar manzan Allah li makani ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a guri na matata ce. Naka sai ya kiran abokinsa, ana ce masa Miqdadu bin al-Aswad, abokin Sayyidina Ali ne sosai. Sai ya kiran shi Miqdadu bin al-Aswad, ya ce masa da Allah ka je wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ka tambaye shi menene hukuncin mazi idan mutum ya yi. Shi ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce masa yaghsil zakarahu. Faƙala, sai annabi ce yaghsil zakarahu, mutum ya wanke zakarinsa daga farko zuwa ƙarshe. Wata wadda ya tawadda, sai ya sake alola. Idan ya fita ne bayan yana da alola, to in yayi wannan din to sai ya sake wata alola. Idan kuma ba shi da alola, to haka zai yi duk kuma sai ya alola, yayi alola kenan. Wannan a wannan ruwaya kenan ta Bukhari yake ta tawadda, sai ya sake alola, wa gasil zakaraka, tawadda ka sake alola, wa gasil zakaraka, ka wanke zakarinka. Amma wali muslimin, a wajen Muslim kuma yake tawadda, ka yi alola, wandah farjak, ka yayyafi ga farjinka. Na'am, wannan shine. Sai idan kun bi ma'anar hadisin, hukunci ke ba akan mani ba, akan mazi, a wanke zakari ga baki ɗaya. To an sami saɓani tsakanin mazhabobi.
Imamuna Malik da Imamuna Ahmadu bin Hanbali da Imamuna Ahmadu bin Hanbali, Imamuna Malik da Imamuna Ahmadu bin Hanbali, saboda amfani da wannan hadisin sun tafi da cewar idan mutum ya yi mazi to sai i wanke zakarinsa gabaki ɗaya ba tare da marainansa ba, iya zakarin zai wanke gabaki ɗaya. Su kuma shauran sun zaɓi tsarki. An fahimce ni? Na'am.